Shi ne Allah ba zai taɓa ba ku tsoro ba da waninsa kowaye shi. Ku zama kan daidai wa daida. Istiƙama shine ya zama abin da yake so shi kuke yi, abin da baya so ba shi kuke yi ba. Faɗuwar ku a cikin abin da baya so kaɗan ce, ta fi ainihin wannan daidai da naku za faɗuwar ta. Saboda me? Allah yana cewa innal ladina qalu rabbuna Allah, to ba shi ne mu'mini ba? Sai ce ne masa qalu rabbuna Allah, kadai ka ce Allah ne ubangiji ka, musulunta, mu'mini ne kai da ka faɗa haka. Amma sun masa kamu sanai sai fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda suka ce ni ne ubangijin su kuma suka tsaya kan yadda nake so, to ba su da tsoro a duniya ko da lahira, duka ba su da tsoro. Duk abin da ya taso wa wanda yake kan wannan, to ba tsoro tare da shi, yana da ubangiji da zai kare masa. To ɗaya ke. Abu na biyu, ya zama cewa su musulmin hadafinsu addinin Allah ne. Ɗaukaka addinin Allah, ba ɗaukaka duniyarsu ba, ba mulki ba, ba waɗansu shagoliyoyi ba, ita suka sa gaba, ya zama addinin kare ne, kare addinin suka yi. A'a, waɗannan wanda suke jundun layi, addinin ne a gabansu akan komai. To suna tsayawa su taimaki addinin Allah, to Allah ya yi alkawari, in tansurullaha yansurku. To in lam tansuru ba, in kun taimaki addinin Allah, Allah ya ce wallahi sai na taimake ku. To ba ku taimake shi ba, addini ba shi ne a gaban ku ba. Sharadi na biyu kenan. Sharadi na uku kuma, ko da musulmi din ya zama Allah ne a gabansu, addinin ne a gabansu, kuma suna kan istiqama, to dole ya zama sun haɗa kansu, kalmar su ɗaya. Wannan ma sharadi ne akan Allah ya yi taimako ga bayansa a rundunarsa. Idan wannan duk da addini, addinin nawa ne, addinin ka shine nawa, addinin, amma kai rigimar da kake daban, in ba ma tare da kai a wajen cicciɓa da ɗaukaka addinin, kowa aikin kansa yake, ba mutu ba, babu wannan, ba zai yiwu ku haɗu da wasu ba sai sun kada ku. Haka Allah ya ce mana, kataba Allahu, ba wannan ba kai, inda Allah yake cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru. Wala tanaza'u, kada ku dinga ta jayayya bayan ni ubangiji ku ɗaya ne, annabi ku ɗaya ne, alƙibla ku ɗaya ce, sallar ku iri ɗaya ce, ba mai sallah raka'a shida. Duk wannan gaba ɗaya ne, to me ya kawo ku jayayya? Kar ku dinga jayayya. In kuka yi jayayya, sai Allah ya ce fatafshalu. Da kun yi jayayya, ai fatan ku za ku raunana, za ku yi rauni a wajen maƙiyanku. Wata zahabari ku, ƙarfin ku ya tafi. Samarar tarayyar ku wanda ake ganin kwarjinin ku sai ya tafi.